Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗumin sa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka ji kanun labaran idan har ka kasance ɗan ƙasar Nijar. Haka zalika kuma idan har ma baka kasance ɗan ƙasar Nijar ba, yana da kyau ka tsaya ka saurari kanun labaran daga ƙasar Nijar domin ka ji yadda ƙasar Nijar ta samu wani gagarumin ci gaba sakamakon shugaban ƙasar ta Adani watakwam Abdurrahman Tchiani, wanda a yanzu haka mutanen ƙasar Nijar suna murna da samunsa a matsayin shugaban ƙasa. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku kanun labaran domin ku saurara ku ji yadda lamarurrukan suka kasance a ƙasar Nijar ɗin. Wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata idan har baka danna mana subscribing ba, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar lakin. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, labari da ɗumi-ɗumin sa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari labaran nan tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda lamarin ya kasance. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da yadda aka yi juyin mulki a ƙasar Nijar a kwanakin baya. Domin kuwa mutane da yawa sun fito sun magana akan cewa an yi juyin mulki a ƙasar Nijar, wanda mutane da yawa a lokacin sun fito suna ta maganganu akan cewa an ci zarafin mai girma Bazoum. Kamar yadda mutane da yawa ba su taɓa tunanin cewa haka juyin mulkin zai kasance a ƙasar Nijar ba, ya kawo musu ci gaba da gyare-gyare a ƙasar Nijar ɗin. Domin a yanzu haka talakawan ƙasar Nijar sun bayyana cewa mulkin Abdurrahman Tchiani ya fi na Bazoum, domin kuwa ci gaban da yadda Abdurrahman Tchiani yake kawowa a ƙasar Nijar Bazoum baya kawowa. A yanzu haka dai ga cikakkun rahotannin, ka saurara ka ji tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda kanun labaran ya kasance daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai mai sauraro, ka daure ka danna.
Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkanmu da wannan lokacin, barkanku da sake kasance da mu akan wannan tashar ta telebijin Canal 3 Niger, lokacin da muke gabatar muku da shirin namu na waiwaye a dan tafiya daga yin duba akan batutuwan da ke tafiya a wannan ƙasar amma da wa'insu ƙasashe makwabta. Shirin da yana zo muku ne a kowane mako, wato ƙarfe 9:30 na daren Alhamis da kuma maimaici a ranakun Juma'a da Lahadi. A kowane lokaci dai muna tare da bakon namu na kowane mako da Malam Sumaila Ahmadu, wanda tare da shi a tsawon minti 30 za mu tattauna akan muhimman maudu'ai da suka ɗauki hankali a wannan satin da muke ciki. Malam Sumaila, barka da wani lokaci.
Barka Zakari.
Mun gode da kuma na kasance da mu a cikin wannan zauren. To kafin mu shiga cikin gundarin shirin namu ne za mu fara ne da watan sanin kowa ne cewa a farkon wannan watan da muke ciki na uku ko kuma August an samu saukan ruwan sama a kusan ko'ina a faɗin wannan ƙasar, inda kuma wannan ruwan sama a waɗansu yankuna na wannan ƙasar ya haddasa ambaliya, musamman dai yankin Damagaram inda aka yi asarar gonakai da dabbobi da hama da gidaje, hama da asarar rayuka. Al'amarin da tuni mazauna waɗannan yankin suka fara sanya kira ga hukumomi na adiba halin da suke ciki. Ban sani ba a naka ɓangaren wani fashin baki za ka yi wa wannan al'amarin. Baki za ka yi wa wannan al'amarin.
To alhamdulillah, muna isar da godiyarmu zuwa ga gidan tele da radio na Canal 3 da kuma al'umma wanda suke kallon mu da sauraron mu. Wato shi dai al'amari na damana bana, sai dai a ce an gode wa Allah. 'Yan magana suna cewa da abin da ruwa ya yi gyara ne. To amma kuma wannan lokaci da aka shiga cikin irin wannan yanayi na cinyewar gidaje da faduwar har asarar rayuka an yi.
Ina gani ita kanta ma'aikata ta wadda take kula da irin wannan haɗari ta hudo sakamako na wucin gadi a bana a cikin ƙasarmu sama da kusan mutum 77 wanda ina ganin sun rasu, 87 sun ji ciwo. To, babban abin da za a kalla ɓangaren shi wani al'amari da ya sha bambam da kowane lokaci, shi dai noman nan an yi nisa, wasu wuraren sun ƙare noma, hatsinsu ya hau kara. To shi kuma idan hatsi ya hau kara, kaga sunan shi hatsi da yarda Allah. To sai wani abu ya riga ya zo ya faru. To babban abin da mahukunta za su yi da sauran al'umma, abin da za a kalla a wani lokaci ne su manoman suka yi noma na bana. Kaga an yi noma cikin wani hali wanda kowane ɗan Nijar ya san shi, da wanda suke zamna a birni da kuma wanda suke zamna a ƙauye. An yi aiki cikin lokaci na matsatsi, ɓangaren abin da ya shafi tsadar abinci, ɓangare na talauci, ƙaramcin kuɗaɗe a hannun mutane. To sai aka ce hatsi ya kusa ya hau kara, ruwa ya cinye shi. To kaga a nan wurin ba ƙaramin tashin hankali ba ne, kuma ba ƙaramin abu ba ne wanda ya kamata gwamnati ta kalli wannan al'amari. Mu kanmu al'umma abin da muke iya yi na ɓangaren taimakawa daidai gwalgwado ya kamata a ce mun taimaka. Saboda mi in aka ce ƙasa ta shiga wani salo na sauyi, to ya kamata kowane irin mutum ɗan Nijar in ya shiga matsala to a gwada ana tare da shi. Sannan ita wannan matsala Allah kiyaye, su da ma zama na karkara da suke yi, idan aka ce sun ƙare noma, kaka ya yi, ɗan abubuwan nan na ƙasa abin da ya shafi wake, gujiya da sauransu, su ne suke saidawa su yi arme na ɗiyansu, su yi suturu na matansu da nasu kansu, har ma da 'yan bashi cika su biya. To yanzu haka da ta faru, in aka ce ba za a tallafa musu ba, duk abin da ruwan nan ya ɓannata musu fa, tun daga suturorinsu da ɗakunansu da duk abin da ka sani ta za su yi da kaka za su yi. To ɗan abin da suka noman, kasan da yadda aka yi ruwa ya kai milimetar 250, ko da za a samu waken ko gujiyar, ina ganin za a same su cikin wani yanayi in ma an same su. To in kaman wannan matsala ba a tallafa ba, ɗan abincin za su saida su mai da abin da ruwa ya ɓata musu, su koma su yi wannan bikikiwan da sauransu, ko kowace hanya ce za a bi. To kaga nan wurin a tsari na gaskiya, a tsari wanda yake na ƙasa, gaggauta tunkara wa'annan mutanen a gwada ana tare da su, kuma a gwada an san halin da suka shiga. To ina ganin ya zama wajibi ga kowane ɗan Nijar, daga ita gwamnatin zuwa ga al'umma wanda Allah ya hore ma.
Kenan za a iya cewa har ya gare ta ita wannan gidauniyar da aka ware ta Fonds de Solidarité, a ce yanzu ne ya kamata a ce lalle 'yan ƙasa abin da suka ba da na cikaro-cikaro don taimakawa, wata dama ce ga wannan gidauniyar a ce ta tallafa a wannan ɓangaren.
To muna magana ne da yaren Hausa. Solidarity ɗin da Hausa me ake ne? Taimakawa ko? Ya ga wurin taimakon. Kuma ga kuma ranar da ta kamata ita wannan gidauniya ta gwada sunan nata na cewar gidauniya ce ta taimako. Saboda wannan abun fa ba ƙaramin abu ba ne ba, abu ne wanda yake fa dole sai an mai da hankali a cikin shi. Saboda in ka duba mafi yawa yankinmu na cikin ƙasashenmu a matsayinmu na 'yan Nijar, kowa yana da karkara. Kuma kowa sai dai haƙiya ya san menene karkara, kuma ya san yadda ake noma a cikin karkara. Mafi yawa wasu al'umma ne ko na waje ko kuma a yara wanda suka tafi nema, inda mana ta zo suke tahowa gida. Ɗan abun da suka zo da shi ne ake cikuikutawa a yi noman. To sun zo sun kawo abin da suka nemo, an yi noman. Kuma noman na gaya ma ya zo cikin wani abu wanda a shekaru nan fiye da shekaru 30 ba a taɓa shiga irin wannan lokacin ba, wanda yake irin ya yi tsada, abincin noman ya yi tsada. Akwai mutanen da fa in su uku ne a cikin gidansu, kowa yau ya kaman yau biyu in suka tafi noma, ɗaya ke tafiya barema wata gona don ya samu kuɗin da za a ci abincin da za a yi noma. To haka ta zo ta faru. Nake ganin ai ba abu ba ne wanda za a ɓata lokaci a kan shi. Dole a tunkari wa'annan al'ummar, kuma dole a gwada musu ana tare da su. Wannan shine ya zama wajibi ga duk wani irin tsari na taimako da za a ware. In har taimakon ake, to ga ranar taimakon ta zo.
Nike ganin ba abu ne wanda ya kamata ma a ɓata lokaci a kan shi, a nemi a san irin hanyoyin da za a bi a tallafa ma wannan jama'a. Sannan al'umma waɗanda Allah ya hore ma ɗan abin da Allah ya hore, irin wannan abin in ya faru, jama'a suna da buƙatar taimako. Saboda akwai wani lokacin da zaka ba mutum jika 1 ka taimake shi, akwai lokacin da zaka ba shi jika 100 ba ta amfana mai komi. To wannan lokacin ne ya zo, nake ganin ita gwamnati da kuma sauran gwamnonin jihohi inda suke da duk wani wanda ka sani mai wanda yake ya yi ƙarfin wani abu wanda zai tallafa, nake ganin lokaci da za a mai da hankali a tallafa wannan al'umma.
Madalla. Wato mun zanta ne akan ambaliyar wanda aka samu a waɗansu yankuna na wannan ƙasar, musamman dai a yankin Damagaran. Kamar yadda kuka gani tun a farkon wannan watan, hatta gwamnoni na wannan yankin, musamman Damagaran da Difa, nan ne nake ganin abun ya fi shafa sosai, domin an samu asara na watan filayen gonaki da shukoki da makamantansu. Dangance da abin da shafi wannan shirin kuma na Waiwaye Adon Tafiya, yau kusan sati 3 kenan, wanda mun sanar da ku cewa wannan shirin zai kasance waton ku masu kallo da saurari da kuma ma'abuta wannan shirin za ku ɗauki nauyin shirin ta hanyar wata gidauniya da muka buɗe. Kamar yadda muke gani lambar wayar da ke jikin akwatunan talabijin ɗin naku, wato na Mainita, ga wanda ke buƙatar aiko da tashi gudunmuwa ta wannan gidauniyar, sai amfani da wannan lambar ta Mainita.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka dai ka saurari kanun labaran, na san cewa ka ji yadda wasu al'amura suke ta faruwa a ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka za mu iya cewa Allah ya ƙara kankaro da mutuncin ƙasar Nijar ya kuma ƙara kawo mata tsaro da kuma ci gaba na gaira ba dalili. Wanda a yanzu haka mai sauraro mutane da yawa suna ta maganganu akan yadda suke jin ƙasar Nijar tana ci gaba ta kowane ɓangare. Kuma ba komai ne ya sa ba illa adalin shugaban ƙasa da suka samu, wato kuma Abdurrahman Tchiani, mai jin tausayin talakawa da kuma jin tausayin al'ummarsa. Wanda a yanzu haka mai sauraro mutane da yawa suna ta murna, haka zalika mutanen ƙasar Najeriya suna cewa Allah ya ba su shugaban ƙasa soja wanda zai tsare mutuncin ƙasarsu. Domin kuwa a yanzu haka ƙasar Najeriya tana cikin wani hali sakamakon mulkin da ake gudanarwa a halin yanzu. Su ma a yanzu haka mutanen Najeriya babban burinsu shine a kawo musu tallafi, haka zalika kuma a kawo musu ci gaba wanda zai zamto tamkar na ƙasar Nijar ɗin. Domin kuwa a yanzu haka maganar da muke muku, ƙasar Najeriya tana buƙatar a yi mata juyin mulki kamar yadda talakawanta suke bayyanawa da bakinsu, ba wani ne ya shaƙe wuyansu ba suka faɗa. A yanzu haka mai sauraro kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa a dangane da lamarin. Haka zalika na san cewa kai ma za ka iya fitowa ka tofa albarkacin bakinka a kan yadda ka saurari kanun labaran daga ƙasar Nijar zuwa ƙasar Najeriya. To mai sauraro, a yanzu haka mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a dangane da waɗannan labaran da muka kawo muku kai tsaye. Mu dai a yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.